أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu saurare mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya don girma Alkur'ani, don alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a safiya na yau shine sirrin buɗi. Idan ya zamanto harkoki ya cunkuɗe, hanyoyi ya taushe, hanya ya kulle, babu kasuwa, dan Allah ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin. Ba lalle ba ne ka yi shi a zama ɗaya ba, za ka iya raba shi ko kwana 3 ko kwana 7, da yadda Allah ya baka iko. Insha Allah sai an samu warwara, harkokin zai warware da yardan Allah. Kafin ka ce ka gama wannan aiki, insha Allah harkokinka zai warware. Duk wanda ya zamanto yana fama da irin wannan matsalan, ka fita kasuwa tun da safe amma har ka ɗau gida babu ciniki, al'amura ya tsaya cek, dan Allah ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan. Insha Allah za ka yi farin ciki kuma za ka yi mana addu'a, za ka gode wa Allah insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka: saukan Qur'ani guda ɗaya ake yi, sauka Qur'ani guda ɗaya. Idan ka ga dama zaka iya raba Qur'ani gida bakwai, zaka iya raba shi gida bakwai, ina fatan gane, sai ka yi shi kwana 7. Kuma idan Allah ya sa kana da sauri karatu, zaka iya raba shi gida uku, ina fata an gane. Kuma in zaka iya yi shi zama ɗaya, shi ma babu laifi. Allah ban ya karɓa mana. Na'am, idan ka tashi bayan ka yi nafila raka biyu, sai ka bayan Fatiha ka karanta abin da ya sawa ka daga Alkur'ani mai girma. Idan aka yi sallama, sai a yi miftahul amal, wato istighfari kafa 100, a salati annabi kafa 100, la ilaha illallah kafa 100. Sannan sai ka kauniya, sai ka kauniya buƙatar ka ake wannan aikin. Idan ka kau, sannan sai ka fara daga suratul Fatiha. Idan ka fara daga suratul Fatiha, idan ka je kan kowane izu ɗaya, wato idan ka je izu ɗaya sai ka tsaya, sannan sai ka karanta qul wallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ana karanta kafa 41, ana karanta kafa 41. Idan ka gama karanta kafa 41, sai ka ci gaba daga izu na biyu, wato izu na farko alif lam mim, suratul Fatiha zuwa abin nan wa iza laqul ladzina amanu. Daga wa iza laqul ladzina amanu shine izu na biyu ya fara. Idan ka fara izu na biyu kana zuwa ƙarshen sa, sannan sai ka tsaya, sai ka kara karanta kul wallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad kafa 41. Ina fatan gane. Saka izu na uku ya fara da saya qulu, sai ka fara izu na uku har zuwa ƙarshe izu isifi na uku, sannan sai ka fara izu na huɗu waskuru lafiya ya mi maduda. Haka zaka ringa yi har ka je ƙarshen Alkur'ani mai girma insha Allah. Baya idan ka gama karanta kul wallahu kafar mai da ɗaya, sai ka kara yin niyya. Ina fatan gane. Haka ake yin wannan sirrin insha Allah. Kafin ka ce ka gama wannan aikin, Allah ubangi zai warware maka harkokinka, za ga komai ya fara tafiya daidai biznillahi tabaraka wa ta'ala. Amma idan sai samu ne in za yi wannan addu'a, a samu turare mai kamshi sai a shafa, kuma inda na hayaki ne sai ka zuba shi a wuta yana tashi, insha Allah yana daga cikin istijaba. Allah ubangi ya karɓa mana kuma ya biya mana bukatunmu. Allah ubangi ya ba mu arziki masu albarka, masu yawa, masu amfani ta hanyar halali ba na haram ba. Allah ubangi ya ba mu sa'a. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓe mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Amma da Allah a tabbatar an saurara wannan bidiyon daga farko zuwa ƙarshe, sannan sai ka ce zaka yi tambayan inda baka fahimta ba. Ina fata an gane. Allah ban ya samu dace. Na'am.
Kuma kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. Kuma a yi mana liking, kar ya dinga manta a ringa yi mana liking, a ringa yi mana sharing dan al'umma na bi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.